Nasir.
Ba wani ma Nasir haba. Kuma kai haka ake yi. Shi kenan da ganin aure an daina ganin ka, ka zama dodon koɗi tafi da gidanka. Haba, in ba ji kai an girgiza ka ba shi kenan ba za ka yi wani motsa ba.
To ya za in fito daga cikin gida? Mutum ya yi sabon aure in dole ne ya zauna su fahimci juna da shi da matar tasa. Ka fahimta?
Yanzu me kake nufi ne?
Ban gane me nake nufi ba. Haka fi kowa suna abin da nake nufi. Abin da aka yi a waje ba shi za a cikin gida ba.
Allah.
Allah.
To tunda haka ne. To ya zance wani yarinyar da muka
Wace yarinya?
Wannan wacce muka haɗe ta wajen bikin nan.
Ka ce ma kai ba ziyarar ka kwana biyu ganne ba ne, maganar mace ce ta kawo.
A to in ma dai na haka menene yanzu kai ba gashi kana ta washe haƙora ba kamar wanda ya sai sabon washe.
Wannan yarinya da kake magana. A nan bayan layin mace ke.
Nan bayan layi.
Eh.
To mu ji mana yanzu.
A'a. Hawa. Wa kai kana nufa kayan ki da Maryam za a yi?
Yi min kwatance.
Da Maryam din za a yi?
Ai an gama ai.
Allah.
Ai da ita za a yi.
Da Maryam za a yi?
Ni ma in ji abin da kuke ji.
Allah?
Allah.
Allah gan daga shigo ka.
Yanzu tun da ka kira ka ne.
Gaskiya, ka san dalili? Madan dan ce mata ne minti kaɗan ina so.
To kuma kai madan madan kullum kana wajen madan sai ta ga ta gaji da kai wallahi.
Akai me kake ji da ni?
Shikenan kullum ka shiga kicin ka fita ka shiga ɗaki.
A'a, ni ba ba za ka ba. Wallahi idan ka shiga layi. Idan ka shiga ka ce kana neman gidan su Maryam.
Ka ce an san ta.
A ba laifi tunda yarinyar.
Maryam.
In ka ce Maryam, ita kaɗai ce Maryam a nan layin.
Shikenan.
Ka gane? Yawa. Za a nuna maka. Ba rakiya ciki zan shiga.
Dama wajen ka zani.
To.
Yaya labari? Yaya ina babur yake?
Yana can ana wankewa.
Ana wankewa? Big boy. Ai shi sa kake burge ni saboda tsafta.
Wallahi.
Kullun kai ma tsaf, wato babur dina ma tsaf ana wanke shi. To kaga irin ku ake so a dinga baiwa dukiya saboda kun sai za ku yi mutum tattalin dukiyarsa. Na fa gode. A'a, babur din yan gayu kenan. Yayi yaro mai a caban yan gayu. Yawwa, to sai kuma balance.
Hajiya, abin da nake so dai shine kin san sha'anin abin nan. To gidan da nake haya ne Hajiya, sai na dan tsakura haka dai abin nan da yake ke mun haƙuri nan da sati ɗaya sai yanzu in cika miki.
Kuɗin babur din nawa ne balance? Ka je ka biya kuɗin haya? Eh lalle ka ɗauko wuta dafa kanka.
Hajiya, dan Allah ki ƙara haƙuri.
Me?
Ki dan ƙare mun.
Na danna wa hakurin ashar yanzu nan. Ina ruwa na? Daga baka ka ci arziki babur sai ka ɗauka min kuɗi na balance na ka je ka biya kuɗin haya?
Kora ta za su yi.
Ina ruwa na, kana da gado na ne? Ko ni na da gadon ka? Daga zo ka ci arziki? To billahi lazi ba zan yadda ba. Idan mutan garin nan za su taru ba zan yadda ba. Ai halali na ne babur ɗina, na baka ci abinci. Kuma sai balance na ya gagara? Kuɗin haya? To ina ruwa na? Waye ce kaka zuce gina ka kai? Na ma fasa a taban da kai, ba ni babur ɗina.
Yi haƙuri Hajiya. Ki ƙara mun sati ɗaya Hajiya, wallahi zan zo in cika.
Ban yadda ba. Mu je ka ban babur ɗina ko an hana ka da 'yan sanda.
Me ne maka wani wani sakin banza da ni? Kaji za ka sai min gado kafin azumi, ga shi azumi sauran kwana 15 amma ba ce min komai a kai ba.
Kada ki samu damuwa, kin gane? Maganar gado, insha Allah ko ana saura kwana 3 azumi, ni mai iya siyar da mashin ɗin da nake a taɓa ne na Hajiya da su. In ɗauko gadon ki in siyar in sai miki.
Ka sai da mashin?
Ƙwarai kuwa.
Ka sani ba fa naka ba ne, ya za ka tafi ka sai mata da mashin ɗinta?
To ai da a ce mun zo muna hayaniya da ke a matsayin ki na matana, gwara mai hayaniya da Hajiya da sau. Saboda kin ga ni na sani na san miki da gado. Kuma matsayin ki muna matata da aji a kanmu, aji asirinmu ya tonu. To fara in sai miki, na sai miki kin ga na fita kunya. Ita kuma Hajiya da su mun san ta mai haƙuri ce. Na san za ta iya haƙuri akan mashin ɗin da na siyar.
To Allah ya rufa asiri, amma ni dai gaskiya ban ba da goyon baya ka sai da mashin ɗin nan ba.
Ki yi haƙuri ba, kar ki samu damuwa. To ni na fita.
A wajen Maryam ne.
To, Maryam tawa? To shi kenan. To, yaro. To Allah, yarinyar nan san ta kake?
Eh, gaskiya ne.
To idan san ta kake, mu iyayenta ba mu san kana san ta ba. Ya kamata inda gaske kake yi tsakaninka da wanda ya halicci ka, to turo magabatan ka sai mu daidaita magana da mu iyayenta mun san manya sun shiga maganar.
Insha Allah.
Yawwa. To ba alkhairi ba ne, ni ba mazauni ba ne. Amma samari wannan ya zo, wannan ya zo, wannan ya rakube nan wurin, wancan ya rakube nan, duk ƙofar gidan maƙotan nan ma suna ji ganin cewa wani abu ma ake musu ba daidai ba. To don Allah do annabi, turo magabatan ka, ni dai ni ne ubanta, kuma duk wani abu da za a yi na alkhairi zan shiga ciki, amma ba na son yawan zuwa.
To.
Yawwa. Yawwa. In ta amince, ni abin da 'yata ta ce tana so shi kenan, babu wani, ni talaka ne. Saboda haka ba na kyamar kowane irin mutum. Yawwa.
To, na gode.
Allah ya ba albarka. Yawwa.
Ashe kai ne ma? Na gaya maka fita daga harkata, fita daga hanya ta, ka ji ko? Na gaya ma.
Ke ya kike haka? Mutum da ya nuna yana son ki, ba ki da kamar sa. Mutum da ya nuna yana ƙin ki kuma shi zaki so?
Me zan yi da kai gatari irin ka? Kurma kuturu gurgu irin ka.
Haba, ya zaki gaya min wannan magana? Dube ni, gashi muna magana kina ji ina ji ina baki ansa ki ce mun kurma. Ga hannaye na mi duba ki gani. Wanda ina ganin zan iya ɓalla da ke. Ga kafata kuma da ganin a quality zan iya zuwa da gudu in je in dawo kuma.
Kai da Allah in baka san abin da ke bari in gaya ma. Abin da nake nufi da kai kurma ne, ba ka da handset. Abin da nake nufi da kai kuturu ne, ba ka ɗan miƙowa. Abin da nake nufi da kai gurgu ne, ba ka da mota, saboda idan kana so in saurare ka je ka yi su.
Kada ki damu, akwai handset ta yayana, na san ya ce bani aro, wallahi duk lokacin da yake so ki buga zan karɓo miki kina buga. Wannan ba mai gyaran famfo ba ne? Wannan ba fulamba ba ne? Maryam! A shi wannan shi ba kuturin da gurgu ba ne shi. Amma shi makaho ne ai. Dole na gaishe da kayan irin na wannan.
Assalamu alaikum. Hajjaji, Hajjaji.
Yayi baba.
Hajjaji makata.
Baba ɗan Yarabawa.
Wannan haka yake daidai.
Baba baban Yarabawa.
Wannan haka yake. Ya gida?
Godiya nake, ya labari? Ya labarin babur?
Labarin lafiya
kalau. Komai lafiya? Ana wanke mun babur? Ana lura da babur dina? Ba wata mushkila.
Matsala
Ji Balarabe. To me matsala?
Wallahi wahalar mai.
Wahalar mai.
Mai shi kawai shi ne ke wahala wallahi.
Fetur? To ina ruwana? Ai fetur yana wahala wannan ruwanka. Kai ka gani kace zaka ɗauki hayar babur dina in baka kai sojan gona da shi ka dinga zuba masa mai kana zuba. Wannan asara kanka take. Dole ne ka hana idanunka bacci baba. Ka je ka bi layin gidan man fetur ka sha mai.
Wannan haka yake.
In kayo ciniki ni dai balance dole a kan balance.
Wato gaba.
Ba na ɗaukar asara.
Wannan haka yake.
Wayo Allah.
Wato gaba asarar nan.
Cau cau.
A daɗe ane sai ga.
Sa'a dai.
An buga yau, an buga gobe.
Sa'a dai yaro. Yehoho. Sai ni ce kududdufin barkono iyakacin mace a gwiwa.
Ai ya cika.
Wallahi Allah.
Ina zuwa.
Ai babu tsoro, babu gudu, babu ja da baya. Kowa ya taɓa wani ya taɓa bala'i.
Jika ɗaya bayan kai ke.
To yanzu balance ya yi daidai. Haka nake so, ko ka yi ciniki ko baka yi ba, ko da bashi ko da sata, dole ka je ka nemo balance ina kai dai ka zo mi balance. Eh, wannan kuma ta rage gare ku.
Ba komai.
Ka fahimta ko? Shi isa nake kira dama. Gaba ɗaya yanzu ina fata na baka ɗauki Naziri na Malam Ƙato akai ba.
Ai karfa ne wannan.
A Ai duk mutumin da ya ɗauki Naziri na Malam Ƙato akan acaɓansa, to ranar nan ko ba zai yi ciniki ba.
Yan kwashi. To ita kai ni.
Ai ina kira ga 'yan acaɓan garin nan gaba ɗayan su. Duk mutumin da ya ɗauki Naziri na Malam Ƙato, to ikon da sanin cewa ba zai biya shi ba.
Gaskiya.
Ka hau ba biya sunansa. Hawa ba biya, Naziri na Malam Ƙato.
Na gane.
Yawwa, gara a kiyaye.
Wallahi danja ta ce ɓangaren hagu ta fashe.
Ka fi son danjan babur?
A ai tsautsayi ne.
Baba?
Wani ne ya rubuto.
Ai ba na ɗauka asara. A ka ce kai ma za ka fashe. Alƙur'an sai dai mari kuɗi na, mari kuɗi danja ta.
Hajjaju.
Kuma a je a gyara min danja.
Hajja ma da Hajjaju.
Na mari kuɗi na kuma a gyara min danja.
Ce tuntuni dai mata ne ke acaɓan nan. To ai da ba haka ba, amma da mace na miƙan bayan namiji, ai ko kin ga ba ya daɗi.
Wallahi mu ma dan mu ɗan kare mutuncin kanmu ne shi yasa ni ma nake dan yi.
Wallahi ko kin samu sana'a, ni ma mijina da ɗan sana'an da yake kenan ya tashi ya je sayar da mashin.
Ya sayar?
Shi kenan wallahi kuwa. Yau na gode fa.
Na Allah in tambaye ki, ina son zan ɗan miki wata magana haka.
Kamar na me ba Allah?
Na Allah ni ma so nake ki dinga yi min addu'a Allah ya bani miji na gari na gari kan tabbata.
Na yi miki murna.
To, ki gaida gida.
An jima. Allah ya taimaka.
To, ina jin wannan fa ya ƙare. Ba zai tura ni kuma. Ko sauka zan yi in ja ni. Bari in je nan in ga ko zan samu 'yan cuwa-cuwa, ita ta ma yi sa'a na sauke.
Gaskiya naira 40 za ka ba da.
To ba problem ai.
Bismillah.
Game da yarinyar nan, na lura cewa ke irin taruwar da ake wurin da ta zo a ƙofar gida bai dame ki ba. Yadda samari suka mai da gidana tamkar wani gidan molo ko kuma gidan garaya ko wani gidan boka ake layi, amma yarinyar ta zama tamkar wata alawa, wannan ya zo su zance ta koma ta zama wannan. To wannan shakiyanci da lalata ni ba a gidana ba, ban yarda da shi ba. Da haka akwai wani yaro da na gan shi ya zo gurin ta sama da sau ɗaya. Na kira shi na tambaye shi yaya yana son ta, ya amince. Don haka na ce ya turo magabatansa ni magana guda ɗaya, ba zan yarda da wannan.
A me ya zo malam?
Jirgin sama ya zo, a jirgin sama sai sauka a nan kan dakalin ƙofar gida ya sauka a jirgin sama. Kin ji ko?
Ai gaskiya saboda Allah malam, ba za ka duba fa yanda muke cin abinci a gidan nan da ƙyar, sannan kuma a ɗauki yarinya a kai gidan ƙiyau miyau, saboda Allah su a bushe mu a rame, to wallahi ba zan yadda ban yi dakon cikin banza. Ehe.
Na ji abin da za a yi sai mu zo mu kasa ta, a dinga taya mana albarka, haka ya kamata a yi mu tebur mu kasa ta, ko mu sa a fefe ki kama gaban kama baya muna talla ko.
Ba zan haifi kyakkyawan yarinya ba in ɗauka in ba talaka. Gaskiya ni gidan mai kuɗi zan kai yata.
To wannan iya shege da kike tunani ni ba zan yarda da shi ba, kuma idan kika zakalkale a cikin wannan harkar auren to ina tabbatar miki wannan auren yarinyar zai taho da iskar da za ta buce fitila auren ki wallahi. Kin ji na gaya miki ko? Ni ba mutumin banza ba ne, a inda aka sanna a haka nake ba na canzawa. Duk mutumin da ya sanna haka nake. Kiyaye dan ba zan gane ba, ni ba mutumin banza ba.
Da lafiya. To ba zai yiwu ba. Yawwa zo nan Maryam. Kin ko san shirye-shiryen da babanki ke yi?
A'a ba sani ba.
Wai zai aurar da ki. Eh, wai ya ga wani yaro yana zuwa gurinki shine ice da yaron wai ya fito.
A Umma wallahi tallahi ba zan yadda ba, ni ban ci da wani ya fito ba.
A to.
Gaskiya gaskiya.
Saboda haka in kun yi magana da shi to, ma ba ku yi ba dai kin ji abin da ike so ya miki. Wai shi dole sai ya aurar da ke. Saboda haka in kin san ba kya son yaron to duk murɗan da za a yi kada ki sake ki kuskura ki yadda a haɗa ki da bala'i. Saboda mai talauci ai masifa ne, annabi ma ta yi ka nemi tsari da shi.
Gaskiya Umma ba na son shi, ai dan zamani sai dan zamani.
Shine ai.
Kawai gaskiya ba za a yi min auren dole.
A to na dai gaya saboda haka nan duk yadda za a yi duk inda zai bullo miki kar ki sake ki yadda ya cutar min ke ba gaira ba dalili. Mu tafi mu je mu karasa sauran aikin. Sannu yarinya Allah ka. Yawwa, sai kuɗin baba. Yawwa, to sannu. To fa na gode. Sai haka ake samun 'yan mata masu cika alkawari ba za su gudu ban sun sauka da an ci gaba a duniyan nan.
Amma ni dai abin da mamaki. Na ga kina mace kuma kina jan babur, kuma na san ni dai acaɓa dai na maza ne, amma gashi ki kuma abun ba ruwanki kina ta yi.
Yiwa jan mashin Allah tuba akwai sana'ar da aka ce sai ɗa namiji ne zai yi ta.
Neman abinci fa, neman kuɗi fa ba wasa bane. Ba a ware sana'a a ce 'ya'ya maza ne zan da za su wannan ba. Ko ni na ga inda maza ke surfau wallahi. Surfau suna daka sakwara. Maza ne ƙwarai da gaske wallahi. Kuma maza na girkin abincin sayarwa. Ko babu ne a gaya muku? Ai yanzu sana'a ta kowa wanda ya ga zai iya ne. Saboda haka ni yanzu in kina so ma ki zo in koya miki a caɓan nan, ina da babura, ke ma ɗau ɗayan baki ɗaya. Kwarai? Saboda me?
Mashin fa ni in ja.
Ashe baki ji magana ta ba. To in gaya miki, maza dubu nawa ne suke aikin da mata ke yi? Ai neman abincin ka ba wani zancen ga aikin da ɗa namiji zalla zai, ga aikin da ya mace za ta yi. Ai aiki in dai ba na haram bane, to babu ruwanka, kowanne ka yi shi. Kin ga gidana yana gangare, duk wanda kika ce gidan da sami a caɓa za a nuna miki.
Nan gangare?
Can kasan gangare, duk wanda kika tambaya gidana, ni ba koyayya bace, fitacciya ce. In kuma kina so yanzu ki zo mu je in kai ki ga gidan, in yaso sai ki koma gida ki gaya wa iyayenki, sai ki zo kullum in dinga baki sojan gona kina yi kina kawo balance.
Ina gama haka za a yi.
Yafi.
Kawai ma in bi.
To da ka zauna kana yawon maula fa, ko kina yawon gidan masu kuɗi kina da Allah da Annabi na zo a ban kwancen zani, ba gara ki nemi na kanki ba? Hau mu je, hau mu je ki ga gidan na. Wannan abu mai sauƙi, hau. A hau.
Zan dai samu kuɗi.
Kwarai da gaske za ki samu kuɗi.
Barka da. Muna lafiya? Lafiya lau. Alhamdulillah.
Allah da mu ka zan ji.
Me yake faruwa?
Wallahi sai ki wallahi sai mashin wallahi.
To da na san ka da mashin.
Akwai mashin a hannuna. Wata mashin ɗin na Hajiya da sani. Shekararsa 1 da wata 6 a hannuna. Amma ita a nan tunanin idan ma ɗauta kuɗin balas ɗin shekara 4 ba ta karɓi abunta. Ni kuma wallahi ya kare mutuncin mashin ɗin ta ina yi. Wallahi dukiyarta ina tsare mata. Tun da mashin ɗin nan ba wai hakin ta ne kaɗai ba, ni ma akwai hakin tun da in na ɗauka na je na fita zan nemi abun da na ci da ka iyali. Dan me zan wasa da shi Alhaji? In na ɓata ba ta ɓata ba kai na ɓata Alhaji.
Anya kana kai mata balas?
Wallahi Allah ɗaya Alhaji da kwana ɗaya mun taɓa yin fashi ban kai mata balas ba. Wallahi sun ya kai mata.
To madalla, wannan durƙusawa da ba gajiya bace. Goban Allah ya kai mu ka zo karɓi mashin. Yawwa. In Allah ya yarda gobe ka zo za a zo mashin za a ba.
Bayan an sako ko?
Bayan an sako da kwasa to don Allah ya yarda. Wannan magana mai sauƙi ce, Allah da ka zo. Yawwa. Da mu zan je na je gidan bulu. Yawwa madalla. Madalla.
Allahu akbar kabira, Allah iko. Allah rahmanu. Dama akwai mutane irin wannan. Da masu suna irin wannan aƙida ai da mu sha wahala ba mu talakawa. Ka ga sai mai ina ya taimaka rayuwata kuma ya taimaka dangina. Amma Allah ma albarka. Ubangiji Allah masu kuɗi irin na yanzu Allah ya wayar da su su dinga taimaka da ƙasar su ta albarkar manzon Allah. Ba kullum muke nan a shaye-shaye a cikin ya take ne iya ne Allah ya kyauta.
Game da magana nan ne da muka ɗan yi kwanaki.
To an dace ne? Na magana auren ka ko?
Akwai wata yarinya da muka haɗu da ita. Tana can unguwar su aboki. Ran nan mun ji wajenta shine baban ta ce mu fito. Eh, daga nan kuma sai na ce bari in zo in shaida a gidan.
Ya yi kyau ka san mahaifin yarinya?
Assalamu alaikum.
A ka da malam.
Eh. Kai garin ya ka dawo yanzu?
Dama magana ne akan magana aure.
To.
Na wannan yaron ɗin, to shine wai an haɗu da mahaifin yarinyar an ce a fito.
An dace kenan.
Eh.
Yar wace ce?
Gidan Malam Shehu ce.
Wanne?
Da yake unguwar su Idi aboki.
To, ga abin ya zo da sauƙi. Domin dama mutumina ne kuma sallar isha da asuba kullum tare muke yi.
Shi kenan ma.
Ya ce ka turo ne?
Eh.
To.
Ina son ka.
To shi kenan. To yanzu ba komai. In Allah ya da gobe ma zan masa magana kawai.
To shi.
Eh, zan masa magana.
Sabon titi. Baka gani mace bace, kai kuma namiji ne, ai ba ma ɗaukan maza.
Gaskiya shi yasa na ga kuma kina yawon a caɓa baki aure.
Abin da ya hana na aure daban ne. Kaga mu mata ne. Mata muke ɗauka ɗan uwanmu saboda mu riƙa kare musu mutunci. Ba ma ɗaukan namiji duk idan ka ga mace dan Allah da Annabi dama abin da ya sa ka gana taka birki na tsaya ne dan in maka nasiha saboda idan ka ga mace kar ka tsaya da ita, ba ma ɗaukan maza.
Kai, Allah kai mana magani, wai mace da acaɓa.
Ba dole hukuma sai da mai ba hajiya ta ba.
Ya ma magana ne wai magana cewa wai za a yi zanga-zanga.
Yan acaɓa ne za su yi zanga-zanga saboda fetur ya yi tsada.
Kaga yan ƙasa kai na gaba babur ɗin, to kuma ne za ka yi mai hikima yan ƙasa.
To ai abin da baka fuskanta ba, hanyar Allah da yawa.
Gaskiya, gaskiya.
Ce Allah cewa inna ardi.
Wannan gaskiya.
Sai ka fita ka je ka nemi duk arziki ba yanzu ba gashi wannan sai da fetur na yanzu idan muka je muka yi wannan zanga-zangar aka kwato yancin fetur din ya samu ai wadata, kasuwa ce ta kullu wata ko ina na zo na girke duro biyu a nan ya kare.
Kuma kaga bayan ma haka, wato kaga sau tari dama za ga mutum yana son abu, amma a lokacin da yake son abun ba lalle ba ne kuma ya zama alkhairi ne a tare da shi. Kuma Allah yake cewa wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum, kuma wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna. Allah ya samu dace.
Amin.
Yanzu ya za kenan yanzu?
Ko kuma dai gashi da yaron nan yana da sai ku zauna.
Ai ka san
ko kuma ɗebe man mutu tura.
Da zan je in wanke babur din saboda kaga yau Lahadi na san akwai yan kayya kayya, ka gane, to amma zan fasa, wannan ya muhimmanci, ka gane, bari in je majalisa.
Ka zo ka ɗauke ni kawai sai mu
Abin da ake ciki, ka gane ko, zan zo ɗauke ka zuwa an je ba. Ba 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 ba.
Ya Allah ya ba mu mazaje mai auren nan mutum.
Ke kullum ki dinga da mutane
Ke kenan kullum magana aure.
Ba za a yi auren ba? To shi kenan. Sai ku yi ta zama, ni ne Allah ya fito min da miji.
Yo Allah ya fito miki da miji in ba ki da sana'a yi fa. Ai wulaƙanta ki zai ko ma ya kore ki aure wata. Yau wa ke zama haka? Ai ni ina jin ku. Sanin ku da zuwa. Yan mata a dangare. Ya hidima. Ya a caɓa.
Lafiya
lafiya. Komai na tafiya daidai?
Lafiya.
Alhamdulillah, yaya babura?
Lafiya lau.
To ina balas? To an gode madalla. Ai a caɓa abin arziki ne.
Gashi.
A kin yi ƙoƙari to madalla. Ba shakka, to an yi ƙoƙari. Gaskiya kuna ƙoƙari fa. Allah ya taimaka. To ina fata dai babura na ba inda danja ta fashe.
Lafiya kalau, mun ma kai musu wanki. Har sabis aka yi musu.
An musu sabis, an kai wanki.
Eh, an kai wanki.
Kun nuna mun kun kuma zan ma. Jarumta.
A'a, sosai ma.
Ai yanzu sana'a kowace iri ce wallahi mutum yin ta yake. Duk wani wanda zai zage ku, ku yi banza da shi.
Ai Hajiya fara mashin ɗin nan.
Saboda Kin gani?
Kenan nake ke
Shi ne yanzu ba gashi ba cikin aikin babur ɗin kowace ta dinga sutura mai kyau? A caɓa abun wasa ne? Allah ya taimaka. To Allah ya ba da sa'a. Ba dai matsala ko?
Ba matsala.
To shi kenan. To na gode, a je a ci gaba da aiki.
Bari a
Yan acaɓa. Yan acaɓa. A'a, yan acaɓa.
Yawwa. Haba. Kada ya ce ka jima nan.
Na jima. Amma
Amma ka maimako ba tura.
Ai, da wata dai ko bai rabi ya ce ko inyamura ce na ga ta shiga, to da zan magana sai kuma na ga bata kula ni ba, sai na ce to kila ma bata jin yaran na zo na ƙyale ta.
Allah me ya kawo kuma kabila nan gurin? Ai ba mu da wani kabila wallahi, ita da wannan duk ba wani babawa.
To amma ya shiga gidan yanzu tukuna sai dai Maryam ta waje na.
Maryam?
Maryam ce baka shaida ta ba.
Amma ta girma fa.
Ai haka dan mutum yake ƴaƴan zamani yawa an ce akan ce wai dan mutum girman dan mutum ba wuya. Nakan ce ba kai kake ci da shi ba ne. To lafiya ne kake da
To dama dai ba wani abu ba ne. Kwana biyu da na ga ba ma haɗuwa wajen sallah shine na ce ya kamata in zo in duba ko lafiya.
Allah sarki. To amma mantawa kai. Shekaran jiya na hange ka a sahu bayan an shafa fatiha nake dan abin nan kana ta lazimi kana gona. To amma dai tun da haka yayi kyau wallahi. Allah saka da alkhairi. Allah ya kama
ka san ziyara.
Ah, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. To za ta dan rama wani abu mu je in taka maka. Wallahi tallahi. Bismillah.
Hayya dai kwari, dobul kiyaya, aniya dai babaye, ya kai ne kwaro.
Da so yar acaɓa na burge maza, mai aikin acaɓa sana'a ta maza, dan ɗaukar maza da mata nake acaɓa.
Da so yar acaɓa kin birge maza ba, kin yi aikin acaɓa sana'a ta maza, dan ɗaukar maza da mata kike acaɓa.
Tarayya acaɓa duba na gari, na sai babura guda sun fi ɗari, rubutawa suke suna yin haɗari, sun kashe babura guda sun fi ɗari, da so na fito da kaina ina acaɓa, da so kin fito kina burge maza, aikin soja ne kike ja da maza, dan ɗaukar maza da mata kike acaɓa.
Kin yi kuskure ki da ki nazari, ba duka 'yan acaɓa ne ba na gari. Kin san ko ina akwai ɓata gari, ke ki bincika ki samo na gari. Ya dace ki ba 'yan maza ki bar acaɓa.
Da so kin fito kina burge maza, aikin soja ne kike ja da maza, dan ɗaukar maza da mata kike acaɓa. Da so na fito ina zagawa, aiki ya yi kyau ina sharawa, rana ta rufe ba ta kwallewa, 'yan mata da 'yan maza ku yi tawa, dan ɗaukar maza da mata nake acaɓa. So kin fito kina burge maza, aikin soja ne kike ja da maza, dan ɗaukar maza da mata kike acaɓa.
Ina so yar acaɓa kin birge maza ba.
Aikin soja ne kike ja da maza.
Kin yi kuskure ki da ki nazari.
'Yan mata su hau haɗa har da maza, dan ɗaukar maza da mata kike acaɓa. Da so kin fito kina burge maza, aikin soja ne kike ja da maza, dan ɗaukar maza da mata kike acaɓa.
Kuma mai kuke ta yawo a gari, to kun yo shiga kamar ɓata gari.
Na rasa saurayi nake zaga gari, makaranta nake kuɗi babu gari, aure zan yi babu kayan ɗaki na sawa. Da so kin fito kina burge maza, aikin soja ne kike ja da maza, dan ɗaukar
Maryam, maraici yana damuna ga rashin kuɗi. Maryam, ki duba karatu na fara amma yanzu ba yadda za a yi ƙarasa shi sabon bani da kuɗi, ban ajiye ba, ban ba wani ajiya ba, kuma ba wanda zai bani.
Abin ne ya taru ya mana yawa. Ni bayan ga maraici Aisha, ga rashin miji, abun yana damuna.
Rashin miji?
Rashin miji.
Amma kuma Maryam, to ina saurayin nan naki ne da?
Saurayi ko azzalimi ko macuci. Ai wannan tsakanina da shi Allah ya isa.
Ke kan ne ya zafi haka har da Allah ya isa.
Saboda abin da ya mun ba zan taɓa mantawa da shi ba. Bari in baki labari.
Dama dai dama dai zuwa ne saboda na ga gidan nan ba kowa, madan huta ne.
Idan ko da mafarki ne na cewa ka ce mun zo in huta da kai ba tare da mun yi aure ba, in ya tashi zai iya karyatar da maganar da ka faɗa. Amma sai gashi a zahiri ka kai ni ka san bai dace ba. Ka bani mamaki. Ban taɓa zaton za ka min haka.
Allah ke ma yawa kike, kin gane?
Me ya haka?
Kamar ya me haka? Maryam, aure ki fa zan yi fa.
Aure amma za ka zo ka zauna da ni na haka ke zancen wani mu huta.
Wannan irin aure ne wanda bai dace ba, haba Maryam. Kin gane? Ina ji ku so nake ki fahimce ni sosai yadda ya kamata.
In fahimce ka kamar ya?
Duk ma inda aka je aka zo fa ke matata ce, to ko kuma waye ya sani nan fa daga ni sai ke.
Saurara. Ashe kai macuci ne azzalumi, so kake ka lalata ni. To wallahi baka isa ba, burinka ba zai taɓa cikuwa ba tun da kai macuci ne.
To Maryam, in na lalata ki waye zai aure ki? Ni ne fa zan aure ki.
Ya za a yi ka ce za ka aure ni banci kai macuci ne azzalumi?
Maryam, kin ga ina zuwa. Maryam, ki kiyaye da wani abu guda ɗaya, ita soyayya yadda take, kin fahimta? Ni ina son ki kuma so nake in aure ki. Maryam.
Ka aure ni da haka za mu yi auren? Ɓataccen auren?
To Maryam, idan na aure ki a ɓataccen auren waye aure ki ba ni ba ne? Nan in mun yi abun nan waye sani da gani sai ke ne?
Wallahi da wanda ya sani, in kai tunanin ka bai ya gushe ni nawa bai Allah shi ne ya sani.
To waye ya sani?
Allah maɗaukaki sarki shi ne ya sani.
Kin gane Maryam, kina ji na Maryam? Maryam, kin fahimta so nake ki gane. Ki abin nan, kin gane ko? Kina ji na? Maryam. Maryam, kin ga. Da Allah Maryam.
Allah ma wallahi ni ka cuce ni, wallahi kai azzalumi ne macuci, Allah ya isa tsakanina da kai macuci azzalumi.
To ni in za ki min Allah isan ke biya mun buƙata ta, ai ni na amince ki min Allah isan kawai. Maryam, da Allah kin ga kuma Maryam. Maryam, kina ji na? Maryam.
Kin ji abin da ya
Maryam, Adamu yake ko Umar ne sunan saurayin naki ne?
Ni yanzu sunansa ma ba na son ambata saboda ma ba na ƙaunarsa.
Namiji kenan, namiji, namiji, namiji butulu ne. Mara imani, a yadda kike mareniya ya kamata ya tausaya miki ko a ce zai munafuce. Ko da kira ba duk maza sun gaja ka ba komai, Allah sai ya saka miki a matsayin ki na mareniya kar ki damu.
Mu je kawai.
Ne sa na zo saboda na ga ya kamata mu ko ba haka ba. Wanda saboda arzikinki da Allah ya miki mutane suna jin tsoron su zo su gaya miki gaskiya.
Ba wani abu ga
Kuma kar ki manta wato mutum ake kiwo ba dabba ba.
Gaskiya.
Amma abin da nake so miki tambaya guda ɗaya. Saboda zatin Allah yanzu a ce yarki ta cikinki wani mutum ya ɗauki babur na haya ya bata ta dinga ɗaukan mutane ba daga ya za ki ji a ranki saboda Allah za ki ji daɗi?
Yanzu kun ji matsalar mutanen gari kenan. Kun kusan mu bar matan su tafi suna karuwanci, su dogara da mazan banza da za su ɗauki kwabo su ba su, su kula su, su biya su, Tafi su ci abinci da shi, kar su nemi sana'ar yi. Acaɓa ba sana'a ce ta banza ba. Acaɓa yadda ɗan tasi yake taxi ke neman kuɗi, haka ɗan acaɓa yake neman kuɗi. Yadda mai aikin ofishi yake neman kuɗi, haka ɗan acaɓa yake neman kuɗinsa. Bai dogara da kowa da babur ɗinsa i dogara. Dan mace ta yi acaɓa sai ya zama abin magana.
Ki manta wato ita mace, malamai suka ce wal mar'atu kullaha auratu, mace ga baki ɗayanta al'aura ne. Ki gaya min ta yaya za ki iya suturce mace a ce tana tuka babur ɗin acaɓa?
Ya shek akarama kalla. Ai kun ji inda kuke nan. Ka gaya mini matan da ke aikin ofishi kun hana su aiki? Eh? Ko matan da ke aikin talabijin kun hana su? Ba fuskar su al'aura ba ce suka fito duniya take gani? Ko murya da ake aikin gidan rediyo mata kun hana su ne? A sana'a dubu nawa? Ka je na yan tumatir ko doya a kasuwa, ga kugun mace ga kugun namiji a layi ana bi.
Wato yanzu
sai yan acaɓa mata za a sawa ido? Yanzu muka fara acaɓa. Kai idan ana yin doki ko kuma ana yin jaki na haya, billahi lazi zan ya kai.
To sai mu Haka ne, amma wato ai wato lokacin da Allah ya aiko da manzo, me Allah ya ce mishi?
Tunda neman abinci na ne.
Wa anzir ashiratakal aqrabina, ko ba haka ba? Aka ce kayi wa na kusa da kai wa'azi. Saboda haka ina gani ke kina kusa da ni, ko ba haka ba? Don haka na ga zai fi sauƙin ke in gaya miki ki fahimta akan waɗancan.
Wa ku mutane ga kashi a tsuliyar ku sai ku dinga dannewa doyin, sai ku dinga hango na wasu. Mace bata samu mijin aure ba, bata samu sana'ar yi ba. So kuke mata su dinga yawo gidajen masu kuɗi suna alaci shemu, ko kuma mace ta fita tana bara da ƙarfin ta da komai ta fita tana bara, a dinga cewa zuciyar ta mutu. Allah ya bata sana'ar yin babur ɗin acaɓa, ta iya babur ba za ta yi ba.
To shikenan, ni dai abin da na fahimta a nan ba za ki fahimci abin da nake so in fahimtar da ke ba.
Ban fahimta ba.
Kuma ni dama ina gaya miki ne domin Allah yana cewa fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin.
Ali Shek, Ali Shek, na'am.
Saboda haka Ubangiji Allah ya ganar da mu gabaki ɗaya, Allah kuma ya shiryatar da ke akan wannan abu da yake gano.
Ya Shek.
Ai wannan abin da kike yi kamar kina tallata matan ne, wato kina sa su a hanyar karuwanci.
Karuwanci tun tale-talen jera ba ake karuwanci. Mu wannan da kyakkyawan niyya muke acaɓa. Allah ya ga zuciyarmu da kyakkyawan niyya a matsayin neman abinci muke.
Saboda haka na zo miki nasiha ne, idan kin ɗauka fa lillahi alhamdu.
In ban ɗauka ba, ruwanka.
babu abin da ya shafi ni, ko ba haka ba?
Yawwa. To.
Kowa ya san inda ya sa gaba.
Kowa ta shi.
Saboda haka Huta lafiya.
Allah ya sa
Kuma Ubangiji Allah ya ganar da ke, Allah ya
Ai a gane nake, tunda ba za ku hana mata zuwa ofishi ba, ba ku hana mu yin acaɓa ba. A babur din ma siyasa ce ko me? A kai da masu kurkura da laifi can. Ku zo kuna takura mata yan acaɓa.
Me yasa to? Baka same shi ba ne ko kuma cayi ka aje?
To ni da na san haka ma ni na je ma gidan.
Wai yarinya dai a taƙaice dai ni ban ma san irin jinsi da ba. Ina zuwa muna gaisawa da shi an fara magana. To kin san ni dama ba sanin ta ne ba.
To shikenan dai ban mata magana ba saboda ina ganin watakila ma ba jin Hausa ta take ba. To tana shiga jim sai ya fito. Da muka gaisa sai ta ba kai magana ce eh a ina neman yaron da zan tura ne. To na ga wata inyamura ta shiga dai kamar in mata magana sai ce inyamura, na ce eh, a gidana, na ce eh. Sai ce a ai yarinya ce Maryam, banda ita dai ba wanda ya shiga gidan nan yanzu dan ina zaune ta shigo. Na ce ita ce? Ya ce eh. Sai na wayance na ce to Allah sarki. Na ce to dama dai ba wani abu ne ka da ba, na ce an kwana biyu ne saboda a masallaci ba na ganin ka. Shine na zo mu gaisa in ji lafiya. Ya ce a lafiya lau.
A to ba zai yiwu ba.
Salamu alaikum.
Yawwa, gara ma da Allah ya sa ka ka dawo.
Na yi mantuwa ne.
Zauna nan.
Ai gara ma da ka dawo din yanzu. Wai yanzu saboda Allah.
A'a, ƙyale nan gaya maka. Kai yanzu saboda Allah da Annabi ka san inyamura ce yarinyar nan ka sa ni na tashi na tafi gurin ubanta.
Ai gidan Malam Shehu ce ba.
Wani Malam Shehu? Yar gidan Malam Kahuhu ce. Yarinya da na ganta tsalo tsalo tsalo, ka rantse da Allah wannan bata taba duban gabas ba. Yanzu ita ce wannan, ita ce matar da zaka aura a matsayin matarka kuma kake tsammanin a samu abin arziki. Ku ba ku san duk wannan wani abin da kuke ji ɗin nan na soyayya nan duk ƙarya ne ba. Duk zubewa zai yi sai maganar gaskiya kuma an zo an zauna. To kuma daga nan komai zai bayyana kuma. Ku da ganin kyale-kyalen banza kawai. To bari dai. Ga ra'ayina. Idan har sai ka auri wannan.
Ayo ni ma zan shiga ciki?
Dama akwai Wannan da muka gama makaranta da ita.
Yo, kai magana ma in ji sosai, ni ba na ji.
Wannan wata muka gama makaranta, wata nake baku labari, wata muka makaranta da ita.
Eh.
Eh, haran nan kuka gaisa.
Na ji.
Dama nakan je haka dai mu gaisa dai saboda makaranta dai da muka gama. To nan babanta ya gani shine ya ce min wai yanzu ma magana da ake yi kenan, wai in fito. In har ina son ta dai sai in fito.
Inda ma ba ce kai aje a gano ba, aka je aka ga irin halin da take.
To shikenan, ka je, zan je in ga irin ta. Eh, sai na gani. Ko?
Haka ne ka.
Bari shiga zan ɗauko.
Ka je ka ɗauko mantuwan da kai.
Gaskiya na ga lalle ya kamata ko kuma ya zama wajibi na akan na zo ne muku nasiha. Musamman tun da yake Allah ya sa mun haɗa sana'a ɗaya da ku. Kuma ko ba sana'a ɗaya da muka haɗa ba, musulunci ya haɗa mu, sannan kuma addini ya nuna mana, kuma shi hadisi ne ma guda annabi yake cewa addinu an-nasiha. Wato addini nasiha ne. In an ce addini yana wato ya ƙunshi dukkan rayuwa gaba ɗaya, ko ba haka ba? Saboda haka na ga ya kamata ne muku wannan nasiha kuma na ba ku shawara. Wannan harka da kuke yi ta acaɓa ba ta kamace ku ba gaskiya. Sannan wannan mata da take ba ku abubuwa na ƙawa kamar su gwalagwalai da sarƙoƙi da sauransu, to gaskiya tana ba ku su ne ba wai dan Allah ba. Sannan abin da nake so ku fahimta shine, wato namiji ba shi da wato iyaka akan abin da ya shafi nema, in dai zai tsaya iyakan halak ɗin shi. Amma mace wato tana da iyaka, ma'ana suturan mace a rayuwa guda biyu ce, ko dai ya zama ɗakin mijinta ko kuma ya zama kabarinta. Saboda haka wannan sana'a ba ta da amfani a tare da ku, ya kamata ku bar ta ba tare da wato ɗaukan wani lokaci ba. Ku nemi wani wato wani buɗin daga Allah, ƙofofin Allah suna da yawa. Saboda haka ba shi da amfani wannan sana'a da kuke ta acaɓa.
In Allah ya yarda, daga yau za mu tattara baburanta mu maida mata.
Mun gode, in Allah ya yarda kai mun daina aikin acaɓa.
Kuma muna fatan za ka taya mu da addu'a. Allah ya ba mu mazaje na gari.
In Allah ya so ya yarda, zan taimaka muku gwargwadon iyawata, har ma na nemi taimakon wasu bayan Allah kamar almajirai akan a dinga muku addu'a akan Ubangiji Allah ya biya wa kowa buƙatarsa. Ba wani abu.
Sai an yi.
Amma Maryam.
Na'am.
Duk a cikin ku wato ke kaɗai sai kika faɗi wata magana wacce take min yawo a ƙwaƙwalwata. Ina neman amincewa idan kin yarda ina so mu yi aure da ke. Sannan kuma idan har kin amince, ba wai ina nufin zai ɗauki lokaci ba ne. Ma'ana zan turo iyayena a cikin wannan satin a zo a magana sadaki, zuwa wannan juma'ar ma sai kiga kin zama matata. Na gode, Ubangiji Allah ya sa mu dace.
Na gode.
Hayya dai kwari, double kiyaya, anniya dai babaye, ya kai ne kwaro.
So a taɓa bikin birge maza ba, kin yi aikin a taɓa sana'a ta maza. In ɗaukar maza da mata kike a taɓa.
Tarayya a taɓa duba na gari, na sai babura guda sun fi ɗari, rubutawa suke suna yin hadari, sun kashe babura.
Ne ba na gari, kin san ko ina akwai ɓata gari, ke